Amma da sauran kallo rana da Mahdi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. راحمون يرحمكم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahdi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 94. Kuma ala kulli halin niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina baki ɗayansu, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnatin da ce ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga amana, adalci, ihsan da sanin ya kamata. Kuma ya zuwa yau ita kaɗai ce gwamnatin Najeriya wadda ta zo da taken gwamnati akan faifai. Kowa ya gani, kowa ya sani, kowa ya gane. Ya zuwa yau in duk ba wanda ya gani, ba wanda ya sani, ba wanda ya gane, lallai illahiyar mutanen jihar Katsina baki ɗayanmu mun gani, mun gane, mun fahimta, mun ankara, kuma mun shiga cikin nadama. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 94. Kuma alkawari na ba ku cikakken labari game da sata ta hanyar taki, sayan taki, da sata ta hanyar aikin hajji, da sata da ake yi tsakanin Maslaha da Mustapha Inuwa, cutar da gwamnatin da suke yi, gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi, shi ma za a haskaka muku. Wannan fitowa 94 tana taken Subeb, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, ma'aikatar Subeb. Wannan shine kusan shiri na shidda game da Subeb. Wannan shirin sunansa ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Kafin nan ga saƙonni. Cikin hira da Mustapha na Mai Cibi, Burkai na Mai Cibi Madarumfa, ya zo ya gabatar a kafar watsa labarai ta Nagarta da Liberty, ya yi ikirarin cewa wai sun aiko neman Mahadi a kama shi. Wai duk gidan da suka je ko ma'aikata da suka je sai a ce masu ai Mahadi ya sai da ya bar wurin, ba su kama shi ba har ya zuwa yau. Abin mamaki shine wai shi Mustapha Inuwa ke wannan ikirarin da kansa. A tarihi fa akwai wanda ya abun kunya bai bar garinsu ba. A tarihi akwai wanda aka haifa ba tare da aure ba. A tarihi akwai wanda ya cuci 'yan uwan shi bai bar gari ba. A tarihi akwai wanda suka zalunci mutane a gari ba su bar gari ba. Sai ni ne zan bar gari saboda mayaudara, macuta, maƙaryata wai suna nema na? Wannan ya kamata mutane su riƙa tunanin wane ne Mustapha Burkai na Mai Cibi Madarumfa, wace irin ƙwaƙwalwa gare shi, wani irin hankali gare shi, wace irin tarbiyya gare shi, har zai riƙa irin wannan ƙarya da wannan yaudara da wannan shafci faɗi, wa'anda in ka ɗora su a sikeli ba su da nauyi, in ka ɗora su akan rariya kuma ka tankaɗe su ko dussa babu bare gari. Na biyu, Mustapha Inuwa, da kai da karnukan farautarka da 'yan barandanka da abokan da kuke amfani da su a gwamnati kuna sata dukiyar mutane, wallahi kwanakin ku ƙidaddu ne. Ya aka suka zama ƙidaddu?
Da ka ga mutum ya cusa kansa a cikin ɓarna gadan-gadan, ana kiran shi yana ƙara kutsa kai, ana kiran shi yana ƙara kuɗa kai, ana ankar da shi yana zamba, yana ƙarya, yana cuta. Lalle ba da daɗewa ba za a ga ijaba a kansa. Lalle ba da daɗewa ba ibtila'i zai sauka. Mai rabon shan duka baya jin kira sai ya sha. Ya kamata ka san wannan, ina ƙara ankarar da kai. Gwajo-gwajo, ine maka jajen ciwon ƙafa. Kaga kamun Allah kenan. Yanzu ba ka iya zuwa ko ina ofis sai dai a kawo maka fayiloli na ƙarya ka sa hannu a gidanka. Ka ji tsoron Allah gwajo-gwajo. Allah ya kama ƙafafuwanka guda biyu ba don ka kai tsufan ciwon ƙafafuwa ba, amma an karar da kai ne Allah ya ka tashi daga bacci, ka farka, ka fahimta, ka ankara, ka daina jagorancin ɓanna da satar dukiya a ma'aikatar ƙananan hukumin jihar Katsina. Kila in kai haka, ka maido dukiyar, ka tuba, ka nemi gafara wajen masu dukiya hada munan wurin, kila Allah ya tausaya maka, ya ɗaga maka ƙafa. Amma dai ya zuwa yanzu babu wannan alama. Don wallahi hatta kwana 2 da suka wuce ka sa takardun ƙarya da sata da yaudara da cin amana a ma'aikatar hukumi, an fitar da kuɗi na zamba, na cuta, na ƙarya. Za mu ci gaba da faɗin haka. Kuma ina ƙara jaddada cewa ma'aikatar da kake jagoranci tsakanin watan 6 na shekara ta 2015 zuwa wannan watan na Oktoba da ya ƙare, an saci kuɗi fiye da biliyan 60 da biliyan 72 aka sata. In ba gaskiya ba ne ba, da kai da daƙiƙin kwamishinanku na shari'a da sakataren gwamnatinku da gwamna da sauran wanda abin nan bai daɗi ba, don Allah a kai ni kotu. Zan sa maku wani report na Subeb ga yana. Lokacin da ake ta muku-muku-muku-muku da takardun gwamnati, lokacin nan aka kama shi daga fadar gwamna, daga fadar gwamnati, daga ofis ɗin gwamna aka ɗauko wannan aka kama ni, ko kwana 4 bai ba hannuna. Duk an gama baza jami'an tsaro, duk an gama caji mutane. Wasu ma sun tsoron Masari sun ce mashi wai lokacin Shema Mahadi ya kwangilar sanya kamara a Government House gaba ɗaya, saboda ka Mahadi na kallon gidan gwamnati daga Kaduna. Yanzu an ce duk an cire kamarorin gaba ɗaya, kada Mahadi ya ga gidan gwamnati, kada Mahadi ya samu takardu. Ga takardu kuma insha Allah sun ci gaba da zuwa kamar azuruna zuba da ruwa har sai an samu biyan buƙata. Wannan report na Subeb report ne wanda suka ruwaito da kansu cike da ƙarya. Da kanta Subeb ta ce ta kashe biliyan 133 da miliyan 756 da dubu 548 da naira 647 da kobo 89 a cikin shekara uku, shekara huɗu, shekara ta 2015 watan 6 zuwa ƙarshen shekara ta 2018. Kuma ina da report ɗin shekara ta 2019, zan haska maku shi cikakkensa. Amma wannan shekarun uku da rabi shi ne abin da Subeb ta ce ta kashe. A wajen me ta kashe? Wai ta kashe su a wajen gina sababbin azuzuwa da kuma gyaran wasu azuzuwa da katange makarantu da yi ma makarantu fenti da sayan kayan aiki. Hatta alli kusan nan miliyan 25 aka ce an saya alli.
Wannan kuɗin sai su yi kamfanin alli, su yi a Daura, su yi a Katsina, wallahi su yi a Funtuwa. Wannan kuɗin za su yi kamfanin alli. Kuma dama ga farar ƙasa ta yin alli ko ina za a iya yin ta, musamman a kankara. An sayi alli, an sayi kayan koyarwa, an gina azuzuwa, an gyara wasu azuzuwa, an yi katangu, an yi toilet, an yi ƙarerayin banza, an sayi kujeri, an sayi tebura. Zan haska muku yadda kowane zone na Daura da zone na Funtuwa da zone na Katsina, ku diba sunayen makarantun da aka ce an kashe ma kuɗi, kuma don girman Allah ku je makarantun nan. Duk makarantun nan an ce an gina masu wasu azuzuwa sababbi banda na da. Wasu kuma an ce an gina sababbin makarantu. Wasu kuma an ce an ma wasu makarantu fenti. Wasu an ce an ma wasu makarantu katanga. Wasu an ce an ma wasu makarantu ginin toilet toilet. Wasu an ce an sa masu silin, an sa masu kwano. Wasu an ce an masu daɓe. Wasu an ce an sai masu baƙin allo. Wasu an ce an sai masu chalk na rubutu da duster. Wasu an ce an sai masu instructional materials. Wasu an ce an yi masu kwalbata, an masu gada a ciki. Wasu an ce an sai masu kujeri, an gina masu store, an sai ma malamai kujeri. Su ne wannan kuɗin biliyan 133 a cikin shekara 3 da rabi. Zan haska kan maku wannan report ɗin, ya fara daga feji na 3 har zuwa feji na 19. In Allah zan shimfiɗa shi tare da wannan muryar. Sai mutanen Daura zone da na Katsina zone sai su diba. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Zan kawo muku sunayen 'yan kwangilar. Kar ku samu damuwa, sunayen 'yan kwangila na hannuna. Wasu daga cikinsu jami'an gwamnati ne yanzu a cikin wannan gwamnati, su ne 'yan kwangilar. Wasu jami'an 'yan majalisar jihar Katsina ne masu ce su ne 'yan kwangilar. Wasu 'yan kwangilar suna cikin ma'aikatar gwamnati, suna gidan gwamna, suna ofis ɗin sakataren gwamnati. Wasu kuma 'yan kwangila ne da 'ya'yansu fitacci na Katsina. Wasu ma masu sana'a ba da dariya ne da barkwanci. Su aka ba kwangilan. Zan haska muku sunayensu da aikin da aka ce an ba su, shi ma ku bi ba'asi ku ga an yi aikin nan. Ni ina da ansa, ansa ku nake jira. Wasu ma za ku ga an ce wa makarantun nan an ƙara faɗaɗa su, an ƙara masu girma. Za ku ji ƙarerayi daban-daban na adadin azuzuwan da aka gina, da adadin ofisoshin da aka gina, da adadin toilet da aka gina, da adadin azuzuwa da aka gyara, da ofisoshi da aka gyara, da store-store da aka gina aka gyara, da kuma wai a sanadiyar wannan yawan ɗaliban da suka ƙaru. Yawan ɗalibai ƙarya ne, sun ragu da fiye da kashi 48.2 na ɗari a cikin ɗari. Saboda me? Ai duk akasarin makarantun ƙauyuka sun faɗa sun ruguje. Saboda haka yaushe za a ce ɗalibai sun ƙaru bayan babu azuzuwan karatu? Duk za ku samu wannan shekara ta 2015, ƙaryar da aka yi muku da sama da faɗi da aka yi, Funtuwa zone, Katsina zone, Daura zone. Shekara ta 2016, Katsina zone, Funtuwa zone, Daura zone, ƙarairayin da aka ce an yi muku don a justifying ɗin cewa an kashe kuɗi fiye da biliyan 135. Shekara ta 2017, ayyukan da aka ce an yi a makarantu daban-daban. Kuma babban abun ana faɗin ƙananan hukumomin da kuma sunayen makarantun. Kuma ƙananan hukumomin nan akwai mutane, akwai 'yan gari, an san makarantun nan, an san abin da aka yi, an san abin da ba a yi ba. Sai ya ga an ba da aiki a ƙaramar hukuma, amma ma'aikata kici 90 bisa ɗari ba 'yan ƙaramar hukuma ba ne ba, Kawo su aka yi daga wata jiha, daga wani yare, daga wani jinsi. Kai ka ce a jihar Katsina babu samarin da za a ɗauka a ba su aikin yini 1,500 ko naira 2,000 don su yanke talauci su sami abin yi. A'a, an gwammace a bar samari babu aiki, talauci ya ƙaba-ƙaba a kansu, yadda idan an zo yin banga siyasa ko talauci ya isa ya sa su su miƙa wuya. Kuma haka ake ta miƙa wuya ɗin, duk da kasancewar ba dukansu ba ne ba. Akwai masu kishi, akwai masu zuciya, akwai wanda suka san cewa insha Allahu gobe tana da saurin zuwa. Wai a irin wannan halin ne da yara ke zama ƙasa a makaranta, wai SUBEB ke cewa wai sun kai kujeri 26,797 wai a makarantun primary school. Wai sun kai ma malamai kujerun zama da tebura fiye da 1,202. Wai sun kai kujerun roba 1,000, wai sun kai teburan roba 2,000, wai sun kai ma malamai kujeri 75, wai sun kai ma malamai kujerun roba 125. Wai a cikin wannan halin ne wa ake cewa an kashe fiye da rabin biliyan, miliyan 666,324,000 da naira 590 da kuma 63. Wai an sai alli, an sai allo, an sai wai kayan koyarwa a primary school fiye da rabin biliyan. Sannan wai an sayi curriculum na miliyan 36. Kuma wai an ƙara sayan instructional materials banda miliyan 661, an ƙara sayan na miliyan 31. Wai an sayi allin miliyan 25. Wai an sayi kwamfuta guda 40 da laptop a kan nawa? Miliyan 138. Kowace kwamfuta ta tashi miliyan 3,600,000 kenan. Kwamfuta laptop guda 40 aka saya a kan miliyan 138,650,000, aka sa mata intanet. In ka auna za ga kowace kwamfuta ta fi miliyan 3,500,000. Muna jira mu ji bayanin da SUBEB za ta yi na wace irin kwamfuta ce wannan. A cikin irin wannan halin ne ake cewa wai an sayi wai kawai educational materials na miliyan 4, kuma wai an sayi assorted educational materials na mutum uku, kuma an gina azuzuwa dubu, an gina azuzuwa 410, ofisoshi 95, store 94, toilet 189. Sannan wai an ɗauki malamai 627, an gyara masu mazauninsu. Sannan an ɗauki sababbin malamai 1,593. Sannan wai masu NCE 5,000 aka ɗauka, ana ba su kuɗin S-Power. Sannan malamai 867 wasu ma ana ba su kuɗin S-Power kowane wata. Sannan malamai permanent sun kai 3,000 wanda aka ɗauka ana ba su S-Power. Sannan wai an ciyar da malamai gaba daga wani matakin albashi zuwa wani matakin albashi su 16,856. Sannan wai malamai dubu da malamai an koyar da malamai su 8,441, wai an koyar da su harkokin ci gaba na koyarwa. Kai da ji wannan ka san yaudara ce da ƙarya ce da cuta ce. Yaudara ce da ƙarya da cuta. Saboda haka da Allah wanda za su iya daurewa, ku karanta report ɗin nan, ku fassara ma 'yan uwa da abokan arziki zuwa ga Hausa yadda za a gane. Kuma ku gaya ma kowace ƙaramar hukuma ga abin da aka yi mata. Kawai ka karanta na ƙaramar hukuma ka, ka yi bayanin ƙaramar hukumar ka, a haka abin zai zo cikin sauƙi. Muna nan muna ƙara tambayar SUBEB, ku yi ma mutanen jihar Katsina baki ɗayan mu bayani, menene dangantakar ku da kamfanin giya na Breweries?
Wanda ya sanya maku kuɗi a akawun ɗinku na First Bank fiye da miliyan 25, aka ce ku yi special project. Ku gaya ma mutanen jihar Katsina wani special project ne kuka yi a makarantun primary school, don mu san irin gubar da kuka dasa ma jikokinmu da 'ya'yanmu a sanadiyar kuɗi na dallakin giya. Sannan daga ƙarshe, wai an ce an kashe kuɗi an gyara makarantun primary school, an sai masu kujeri da kayan aiki. Yanzu zan haska muku insha Allah. Ku diba yanzu bayana, za ku ga Yammawa Primary School Katsina a cikin garin Katsina, wadda ta koma Sabuwar Ƙofa Primary School. Don girma Allah, wannan makarantar da ke cikin garin Katsina ta yi kama da makarantar da aka gina sabuwa, ko ta yi kama da makaranta tsohuwa da aka yi magyara, ko ta yi kama da makaranta mai sababbin kujeri da tebura da toilet? Mutanen Yammawa Sabuwar Ƙofa, ga makarantar ku nan. In Mahadi ƙarya yake, don girman Allah ƙareta ni. In ba a ƙareta ni ba, ban yafe ba. In makarantar nan lafiyayya ce, ni ne sharri na ɗauko wannan hoton, a gyara, a ankar, a ƙaryatar. Wannan shine demokradiyya kuma shine adalci. Yammawa Sabuwar Ƙofa Primary School. Ga Makurɗa Secondary School nan ita ma a Rimi. Jama'a, wannan makarantun fa ina da fiye da 300 waɗanda suke cikin wannan munanan halin, kuma duk sai na kama muku su insha Allah, da asibitoci na shan magani na ƙauyuka fiye da 190, su ma sai na kama muku su insha Allah ina da rai da lafiya. Ga Makurɗa Primary Secondary School, Makurɗa Secondary School, Rimi Local Government, ga ta nan. Ta yi kama da makarantar da aka gina sabuwa, ko aka gyara, ko aka katange, ko aka samu kujeri, ko aka samu tebura, ko aka yi mata fenti? Ta yi kama da makarantun da yara ke karatu a ciki yanzu? Ku duba, ga kuma wata makaranta nan, Kuka Gesa Primary School Katsina. Kukar Gesa Primary School Katsina, ga ta nan tana wucewa a bayana. Ita ma kai ka ce yaƙin basasa aka yi a cikinta. Dukkan makarantun nan, ko aladun farauta da karnukan farauta na Mustapha Burkai na Mai Cibi, wallahi tallahi ba za a kai wa'annan makarantun ba, ba za a kai ba. Amma 'ya'yan talakawa, 'ya'yan mutanen ƙauye wa'anda ba su da galihu, su ne suke zuwa suna karatu a cikin wannan halin makarantun. Kuka Gesa Primary School. Ku diba Dutsen Safe Low Cost Government Day Secondary School, Dutsen Safe a cikin ƙoƙuwar jihar Katsina, a cikin garin Katsina. Ga Dutsen Safe Low Cost nan, Government Day Secondary School Dutsen Safe. Allah ka cece mu, Allah ka isa mana a wannan zalunci. Kuma ga Dutsen Safe Low Cost Primary School. Ku duba jama'a, kun ga secondary school Dutsen Safe Low Cost, ga primary school ta Dutsen Safe Low Cost Primary School, ga yatan tana wucewa. Ku je ku diba. Wai 'ya'yan mutanen cikin garin Katsina ne ke zuwa wannan makarantar? 'Ya'yan manyan-manyan jami'an gwamnati, musamman wanda ake sata dukiya da su, 'ya'yansu ko Katsina akasari ba sa karatu, suna Kano, suna Kaduna, suna Abuja, suna London, suna Dubai, suna can suna karatu cikin daula da ni'ima. Su dawo kamar yadda 'ya'yan talaka suka bauta ma iyayensu, yanzu 'ya'yan talakawan nan jikokinsu ma su bauta masu har ya zuwa ran tashi alƙiyama. Ku diba Government Day Secondary School Rijiya Mai Siminti a Rimi Local Government. Rijiya Mai Siminti, ga ta nan tana wucewa. Government Day Secondary School Rijiya Mai Siminti, Rimi Local Government, ga ta nan tana wucewa. Wannan rijiya ta tuna mana da wani tarihi. Shekara kusan 52 da suka wuce ko 51, mun taɓa kai wata amarya, Allah ya ji ƙanta da gafara, Sunanta Hajiya Amina Gazari, ta rasu. Babanta wani attajiri ne a Katsina. Sunan shi Alhaji Bature Ƙofar Sauri, jikan Abu Kyahi. Yarsa ce. Alhaji Inusa Rimi ya aure ta. Muna yara sai da muka shiga motar kai amarya. Na tuna a jikin wannan rijiyar ta Kwakware aka jawo mana ruwa muka sha. A wannan ranar ce muka yi kallo na waƙar Shata live, ido na gani ido. A wannan wurin ne ba zan ba da sata ansa ba, zan ba da sata ansa ba zan ba da ba. Sannan ku diba ga Government Secondary School Abukur, Rimi Local Government. Government Secondary School Abukur, Rimi Local Government. Ga ta nan Rimi Local Government. 'Yan mintoci da tsakanin Rimi zuwa Katsina, amma ga yadda makarantar su kuma ke. Sannan ku je ku diba Lambar Rimi, zuwa yanzu da duk wani Bakatsina ya san Lambar Rimi. Lambar Rimi Primary School, Rimi Local Government. Don girma Allah ku dibi wannan makaranta ta Lambar Rimi. Da wannan sunan Lambar Rimin, Mustapha Inuwa cikin shekara 5 har cikin watan Oktoba da ya wuce ya saci kuɗi fiye da miliyan 891 da sunan 'yan sanda 10 da ke gadin gidan wuta na Lambar Rimi, wanda ake yi su allowance kowane wata. A wannan garin na Lambar Rimi, inda aka je aka yi wannan wuta ta hanyar iska, inda ake sata kuɗi da sunan 'yan sanda guda 10 ƙarƙashin ofis ɗin Mustapha Burkai na Mai Cibi Mada Rumfa, nan ne ke da primary school irin wannan ta abin kunya a ƙarƙashin wannan gwamnati mai ƙarfin hali, a ƙarƙashin wannan gwamnati mai jajircewa akan ƙarya da rashin gaskiya da yaudara da ƙarya da cuta da ha'inci da sama da faɗi da rubda ciki da dukiyar mutane. Wai wannan gwamnatin ce ke cewa tana so ta gama lafiya, tana so asirinta ya rufu. Ƙarya ne. Masu irin wannan halayen da ɗabi'u asirinsu baya rufuwa har sai sun yi abin da ya dace ƙarƙashin umarnin Allah da manzansa. Sai an tuba, sai an yi nadama, sai an mai da dukiyar sata, sai an nemi afuwa wanda aka zalunta, kuma sai an barranta daga wani ayyuka har abada, sannan a samu suke wajen Allah. Shi Allah baya rufe ƙofar tuba, amma akwai sharɗa na tuba kuma akwai sharɗa na karɓar tuba. Insha Allah alƙawarin nan na nan na ba ku labarin al'amarin aikin hajji da zaluncin da ake a ciki, al'amarin sayan taki da zalunci ake ciki, da yadda ake cutar gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha ƙarƙashin wani aminci na zalunci tsakanin Shitu Maslaha mai Maslaha Motors da Mustapha Burkai na Mai Cibi Mada Rumfa, sakataren gwamnatin jihar Katsina, kafi gwamna, kafi mataimakin gwamna. Kuma so kake kowa ya bi ka, kowa ya miƙa wuya saboda ƙudurinka na zama gwamna. Ka ce in za a tara irin su Mahadi 100 ba su iya hana ka zama gwamna, sai dai in Allah ya baka ba. Allah ba inda ya alkawari ya baka, kuma Allah ba azzalimi ba ne ba. Allah baya ba azzalimi dama ya zalunci karo na biyu, karo na uku, karo na biyar, karo na shida. Baka san Allah ba ne, shi sa kake ma Allah ƙaramar ƙaddarawa. Wanda ya san Allah, Mahadi ɗaya ya ishe ka, na addabe ka, kun ba ka da magani na illa ka bi sunnar Allah. Kada ka gan ka ƙato wai ba ka buguwa. Wallahi ka je ka tambaya, ina makaranta ni sai wanda ya fi ni girma nike taƙaddama da shi, sai wanda ya fi ni girma nike faɗa da shi, sai wanda ya fi ni girma nike jan faɗansa da gangan ina yaro.
Wallahi ko ban bige ka ba ka faɗi saboda girman ka, wallahi sai na kai ka ƙasa da hujjoji. Na ga an sa wani hoto na barkwanci, ina ta bugun ka har na kai ka ƙasa. Wannan hoto na barkwanci ya yi mani saboda ga can na hango ka ba da hannun shago ba ko ɗan anaci ko lawali ko Alhaji kashe kai larabci ko ba sakkwaci, a'a, da hujja burhan. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wa radda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da